Da farko dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Duba da yanayin da alhinin da mutanen mu suke ciki, ya sa muka wata take domin mu zo mu gani da idan mu duk dai sakonnin da ya kamata su je mana sun je mana na wannan ruwa da ya zo ya cika, yanayin wannan damuna mai albarka da ruwa yake sauka. Shi ma ba za mu kuka da hakan ba, za mu ce aka ne Allah ya jarabce mu da shi. To mun zo mu duba mu ga irin ƙoƙarin da za mu iya yi cikin irin yadda ake yi. Dama dai ita wannan gwamnati kowa ya sani tana bakin yawo ƙoƙarinta wajen ta kyautata ma al'umma, domin ba mu ne muka kira mu kanmu. Mun zo mu duba mu ga insha Allah ta'ala inda za mu bullo mu abin, mu ga irin taimakon da za mu ba da bakin gwargwadon iko insha Allah ta'ala.
Rahoton kamar gidaje nawa ne kuka samu wanda suka rasa, mutanen da suka rasa gidajensu?
So yanzu dai ni kaina wanda ne witnessing, duk da ba ruwa ya hana ma in zagaya in je in duba wasu wuraren, gaskiya ya sa gidajen da suka samu matsala inda muka bi gaskiya ya tasan mu kusan gida 20, da shaguna da gidaje da kuma filaye wanda ruwa ya riga ya masu ɓarna, wanda ban ma zagaya wani gurin na gani ba. Amma dai a report, duk da mun turo ma'aikatanmu da ƙaramar hukuma sun zo sun duba sun kuma tafi, wanda ma yanzu haka report ɗin bai kai zuwa kan teburi na ba, amma dai na gani ma ya dace in zo da kaina in gani. Yadda report ɗin ya gani kaina zan iya shiga cikin comment ɗin da za a yi wanda za a ga cewa an tallafa mu mutanen bakin gwargwadon iko insha Allah ta'ala.
Babu rashi na rai ko kuma wani ciwo?
A babu wanda ya rasa ran shi ko ya ci ciwo, kawai dai dukiya ce ta samu matsala a cikin wannan mazaɓa ta mu ta Kurfejin Ƙwarawa.
To yanzu a zuwanka kun gana da su waɗanda suke zanne a wajen?
Eh, duk tare da su muka gewaya ma suka nuna mutum da ai an ce da ɗan gari ake cin gari, tunda ni in na zo ba zan iya gane inda matsalar ta faru ba, wanda a nan tare da ni akwai mataimaki na wanda shine mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Ingawa, akwai kuma kansila wanda yake wakiltar wannan ward ɗin, da supervisory councilors ɗinmu, da kuma sauran special advisors ma, da sauran duka waɗanda suke ƙarƙashin wannan gunduma, wadda akwai malamai ciki, akwai matasa, akwai duka dai ta tattara kowa da kowa, wanda a nan tare da su muka witness ɗin wannan al'amari.
Akwai wani shiri da za ku na ɗaukar matakin gaggawa?
Insha Allah, ai shiri ma ba sai ka yi tambaya ba, tunda har shugaba ya ji matsala kuma ya taso zo tako, in har ba zai ba da wani agaji ko wani tallafi ba, ai ba lallai ba ne ma ya zo, sai ya kunna ƙoshin da hidimar. Amma wannan shi ne cewa lallai mun zo domin mu gani da idan mu, ga kuma ta inda za mu bullo mu abin bakin gwargwado cikin kuma lokaci insha Allah ta'ala.
A ƙaramar hukumar Ingawa, wannan gari na Kurfeji ne kaɗai ya samu irin wannan matsala?
Ba shi kaɗai ba ne ba gaskiya, dukkan akwai sauran gurare da dama inda duk ruwan yayi wannan ɓanna. Ba ma gidaje ba ne kaɗai suka samu matsala, har da gonakin al'ummar mu wanda sun yi noma har ya kai matakin ana jiran kusan girbi ya zo, wanda su ma ruwa ya je ya shahe wasu gonakin ko kuma ya yi ɓanna dai duk kusan hatsin ya samu matsala, wani ma dai in ya kai gaskiya sai ya yi jiya. So insha Allah ta'ala su ma za mu haɗa da su daga baki ɗin mu ga cewa abin da za a iya taimaka da shi bakin gwargwadon iko.
A mataki na jiha, SEMA ita ma tana duba irin waɗannan larurori kuma tana kawo agajin gaggawa. Ko za ku haɗa gwiwa da ita?
Insha Allah, ai report ɗin ma da ya haɗa sai mun kai musu, sannan mu ma a matakin ƙaramar kuma ga abin da za mu iya yi, sannan a matakin su ma State Executive Council members su ma za mu kai musu copy domin ko ina a shigo a ga an tallafa ma al'ummar mu, domin shi noman nan mu dai musamman mutanen da muke arewa shi ne muka lura da shi, kuma gidajijikan mu ne muke kwanciya da yaran mu da duk sauran wanda muke rayuwar yau.